Ashe inda Abu Jahl ke sayan nan kasa zinariya ne. Ashe saharan da ya ce a juya shi a mai da shi koramun nan, ashe akwai petro da ke cikin saharan nan da ba shi duniya mai kyau, ba petro mai kyau da ya kai wannan. Allah subhanahu wataala ya kewaye, wato wayannan duka kewaye da wanne ne? Dukkan su kewaye ne da wato Baitul Maqdis. Barakna haulahu. She muka ce ma Allah, ko kuma ana tambayan Ubangiji Allah subhanahu wataala, kaga yanzu mun gane point A zuwa point nawa? B. Shi yasa tafiyan na an yi shi tsakanin ina? Baitul Maqdis, tsakanin Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. So yanzu ga abin tambaya. Allahu akbar. Allah tafsirin mu ya hankuri, ya kamata mu je point by point. Ka san tafiya yana da dalilai. Za ka Accra, me za ka yi? Ya ce ina da meeting. Wani ma ko oho ba wani abu. Za shi dai ne. Ya ce za ni, ni da shugaba kaza za mu je mu gamu, ni da shi. Za ka Accra me za? Oh, zan yi tafiya ne. Za ni gari kaza. Oh, za ka Accra me za ka? Oh, ni da wani ne muna da wani business. Ka san tafiya akwai abubuwa ko? Ko kuma, oh, an ce in zo ne za a gwada min wani abu. Yanzu tafiyan ga shi ne tafiyan manzo Allah ga. Menene dalilin tafiya? Insha Allah ya ce mai Malam Musa.
لنريه من آياتنا.
Ya ce na yi wanga tafiyan ne zan gwada mai wani abu kadan daga cikin ayoyin ni Allah. Yanzu kai Akufo-Addo ya ce a kira ka je da kai to. Ka san ba ƙaramin to ba ne. To wanga ton wane ne? Ton Allah ne. Linuriyahu. Kuma ba da ya ce, ku ji fa, da ya ce linuriyahu, bai ce linuriyahu, shi ce ayatina, ya ce min ayatina. Wato ayoyin ma ba'dul ayat. Sashen ayoyin, ba duka ba, wani abu kankani. Bi ma'ana in an ce million ne, 0.1% ciki. Min ayatina, ayoyin musu Ubangiji Allah. Daga cikin wannan ayoyin nan, Allah ya ɗauke shi yayi sama da shi. Aka buga sama, manzo Allah na kallon sama. Manzo Allah na kallon ina? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kallon sama. Shi da Jibrilu, shi shiga sun yi sama. Kai, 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 kai. Wanga da na muna tare da manzo Allah wurin. Ba play, ba komai. Suka yi sama. Da kaiwan sama na shi Jibril ya buga, ya kwankwasa. Man, man, ya ce Jibril. Ikon Allah. Wa Jibrilullahi, wa Jibrilu aminullahi fina. Nazala bihi ruhul amin. Man kana aduwwan li Jibril. Jibrilu. Shi da manzo Allah. Jibril ya kwankwasa. She mala'ikun sama suka ce man? Allahu akbar. She ce Jibril. Ya ce Jibril ke buga ƙofa. She suka ce, eh, wa man ma'aka? Mun ga ku biyu ne, wa ke tare da kai? She ya ce Muhammad, Annabi Muhammad ne. She suka ce, wa qad ursila ilaihi, shi ma an aike ka zuwa gare shi zama manzo? Ya ce na'am, an aike shi. Sannan Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sai mala'ikun sama suka buɗe kofofin sama. Aka buɗe kofofin sama, aka yi convoy, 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 sau, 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 sau. Manzo Allah zai shigo, suna ce mai, marhaban bihi fa ni'mal maji. Ce marhaba, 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 marhaba. Manzo Allah ya ce ana buɗe ƙofa, shi na shiga sama. Manzo Allah ya shiga. Annabi Muhammad ya ce fa futih, fa futih, sai aka buɗe. Bayan da aka buɗe na fa idza fiha, muka ce manzo Allah da aka buɗe me ka gani? Ya ce ina shiga shi ga Annabi Adam zaune. Ya Allah. Da ganin Annabi Adam, manzo Allah bai san wane ne Annabi Adam ba. Ko kuma ga shakhsiyya Annabi Adam. She manzo Allah ya tambaya, manzo Allah ya tambayi Jibril, wa ke ga man haza? She Jibril ya ce mai, haza abuka Adam. Ya ce babanka Annabi Adam, Annabi Adam, Annabi Adam shi ke ga. Ya ce sallim alaihi, ka mai sallama. Daga nan malam she manzo Allah ya ma Annabi Adam sallama. Annabi Adam ya ansa sallama. Annabi Adam ya yi marhaba da zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai ruwaya da aka ce bayan da ya mai sallama, shan da ya ma manzo Allah mubaya, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Manzo Allah ya ga Annabi Adam, Annabi Adam ya ce marhaban bibni salih wan nabiyyi salih. Dan kirki kuma ba annabin kirki. Manzo Allah ya ce da aka gama sama na farko, yanzu haka ana bayani sama na farko, Annabi Adam na wurin. Sannan aka buɗe, manzo Allah ya ce she muka yi sama na biyu kuma, fa futih, she aka buɗe sama na biyu. Aka tambaya wane ne? Ya ce ni ne Jibrilu.
Wa ke tare da kai? Ya ce Muhammad. Sai ya ce wa kad ursila ilai, shi ma an yi aike, manzo ne? Ya ce ƙwarai. Shi kenan malam, shi manzo Allah ya ce shaka buɗe kofofin sama. Ana buɗe kofofin sama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muka ce manzo Allah, da ka shiga kofofin sama na biyu, wa ka gani? Manzo Allah ya ce fa idza Yahya wa Isa ibn Maryam. Manzo Allah ya ce shi na ga Annabi Yahya, na ga kuma wa? Isa ibn Maryam. Su ma na musu sallama, suka ansa min sallama, suka yi kalmar shahada, suka min mubaya. Annabi Muhammad ya ce sha kai sama na uku. Da na kai sama na uku, aka buɗe, na shiga. Ina shiga, fa idza fiya, muka ce manzo Allah, wa ka gani? Ya ce ina shiga, ra'aitu Yusuf, shi na ga Annabi Yusuf.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya ce wallahi lalle Annabi Yusuf an ba shi rabin kyau halittun duniya baki ɗaya. Halittun duniya shine ne Annabi Muhammad ya ce she shi kenan malam, muna gama da Annabi Yusuf, muka yi fira-fira, muka shi kenan, she muka sheka muka yi sama na nawa? Sama na huɗu. Manzo Allah ce da aka buɗe, ana shiga, aka tambaya wane ne? Aka ce Muhammadu ne. Manzo Allah ce ina shiga, Allahu akbar. Manzo Allah, wa ka gani? Yace Idris. Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Yace ni da Annabi Idris muka gaisa, ni da shi kuma muka tattauna, sannan kuma na sheka. Yanzu sama na nawa kenan? Aka kai sama na biyar, aka buga sama, aka buga ƙofa. Manzo Allah ya ce muka shiga, da muka shiga, wa ka gani? Yace Harun. Waj'al li, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي. Ga Annabi Harun. Shi Annabi Harun alfarma aka nema ya zama ba annabi. Yasa ka ta tafiya da wanda zai ta kawo maka alheri cikin rayuwanka. Annabi Musa kai ba annabi ne, ce Allah ga Haruna shi ma bar ya zama. Allahu akbar. She manzo Allah, she Allah ya ce Haruna, ya ce eh, waj'al li waziran min ahli, ka wakilta mai wani ya zama waziri wurin aika tauhidi da aqida. Kan Allah ya ce to Musa na baka wani, ya ce Haruna akhi, ni na zabi Haruna. Sai sa ka iya roƙon Allah. Shi Allah da in dai zaka roke shi ne, kowane abu, kowane shagwaba za ka yi, ko ya kai dai roke shi kawai, yana jin daɗi. Haruna akhi, kaga nan wani kai ne, wani ka ce ya kai an baka kuma kana cewa don wanka. Allah ce to shi kenan, shi ma mun mai da shi ba annabi.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce ina kai sama na biyar kenan ko?
Na'am.
Biyar kenan aka gamu da Haruna. Yanzu sama na nawa? Sama na shida. Manzo Allah ce muna kai sama na shida, Jibril ya kwankwasa. Aka ce wane ne? Yace shine Jibrilu. Kai da wa? Yace ni da Muhammadu. Ba annabi ne? Aka ce ma ba annabi ne. To ku shigo, marhaba. Suka shiga. Ana shiga, wa hal ataka hadithu Musa? Sai ga Annabi Musa. Wa idh nada rabbuka Musa an i'til qauma adh-dhalimin. Musa kalimullah, wa kallama Allah Musa taklima. Yace sai ga Annabi Musa. Annabi Musa ya tambaya wa ke ga? Shi da manzo Allah suka yi sallama aka gaisa. Manzo Allah ya juya zai wuce, shi Annabi Musa ya fashe da kuka. Manzo Allah ya ce shi ya fashe yana kuka. Shi Jibril ya ce Musa, me yasa kake kuka? Ya ce wallahi kuka nake yi, ga shi an aiko wani bayana, mutane na sun yi taurin kunni, har al'umman shi wanda za su shiga aljanna sun fi al'umma na yawa, saboda ni na mugaye ne, su Benjamin Netanyahu.